Nasararka ba ita ce wacce mutane suke faɗi ba, babbar nasararka ita ce kyakkyawan aikinka wanda Allah ne kaɗai ya san shi. Matsalarka ba ita ce wanda maƙiyanka suke faɗi ba, babbar matsala a gare ka ita ce wanda ke tsakaninka da Allah, amma mutane ba su sani ba. Kada ka faɗa ma mutane hizu nawa kake ko izu nawa ka haddace na Alƙur'ani, ka bari su ga Alƙur'ani yana tafiya kawai a cikin jikinka. Kada ka damu da ina ka kai a cikin Alƙur'ani, ka damu da ina Alƙur'ani ya kai a cikin rayuwarka. Tsakanin bidi'a da saɓon Allah, mai saɓon Allah a koda yaushe yana iya yin tuba domin ya san laifi yake, amma kuma mai bidi'a ba zai taɓa yin tuba ba domin ya ɗauka a kan daidai yake. Abu uku wajibinka ne ka tsare su: addininka, mutuncinka da kuma ƙasarka. Abu uku ba su da makawa: iska, ruwa da kuma mutuwa. Kyauta tana kawo soyayya, kunya tana kawo alkhairi, tsafta tana ba da lafiya. Damuwa kamar hadari ne, idan ya kankama sai ruwa ya sauko. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.